بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan ofis na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna da yake masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, kuma ƙungiyar da ya kafa ta don wa'azin musulunci da karantar da sunar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya ji kan malamansa da iyaye da kakanni da sauran dukkan malaman sunna da suka yi aiki don ci gaban musulunci. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, Allah ya masa kariya, ya kare dukkan mataimakansa a mataki na ƙasa, mataimakansa a matakai na jihohi da ƙananan hukumomi da sauran anguwanni da ɗaiɗaikunmu. Allah ya taimake mu, ya ɗora mu akan daidai. Allah ya taimaki dukkan masu taimakon wannan addini da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da hikima da basira da shawarwari. Muna addu'a Allah ya mana gudunmawa da kariya, ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma aikin ya zam don Allah. Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, muna karanta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah ya sanya masa wannan aiki da sauran ayyukan da ya yi wa musulunci a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. To muna wannan tafsiri insha Allah ta'ala a wannan sura, Suratu Sad, kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 17 zuwa 18. Kuma yau da yardar Allah da izininsa muna 3 ga watan Ramadan 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Muna daidai da 26 ga watan 4 2020, kamar yadda ake kadar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To alhamdulillah, jiya mun yi ko mun fara bayanai akan kissa da aka kawo ta don ba da misali da kuma koyi da wannan littafi na Allah da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari hadda na annabawan da suka gabace shi don mu kwaikwaya. To za mu ci gaba.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب.
ثم ذكر تعالى أمثالا من النظام الإلهي. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci misalai na tsari na Ubangiji abun bauta, allazi ta'ati bihil aqidatu sahiha, wanda aqida ingantacciya take zuwa da shi, min tauhidi, na ta Allah. Faqal, Allah maɗaukaki ya ce, wadhkur abdana Dauda, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ambaci labarin bawan mu Annabi Dawud.
Idh ko zal aidi, shi bawan nan namu Annabi Dawuda, zal aidi, ma'abucin ƙarfi, ai alquwwatu fil ibada. Kana yasumu yawman wa yafṭir yawma wa yaqumu nisfal layli wa yanamu thuluthahu wa yaqumu sudusahu. Innahu awwab, shi ya kasance mai yawan mai da al'amari ne zuwa ga Allah, ai raja'un ila mardatillahi, mai yawan komawa ne zuwa ga yardar Allah. Ai wadhkurhu liyaqtadiya bihi qaumuka almu'minun, wato ka ambace shi don mutanenka muminai su koyi da shi. Fa innahu imamu hadha fanni, shi jagoran wannan fanni ne. Wa huwa almaliku, shi sarki ne, ko ba haka ba? Wa siyasatul amma ala nizami sadid min al-ilahi al-wahid al-qahhar. To ita kuma siyasa ta gama gari wacce kowa yake madalla da ita, ita ce siyasa katarta daga Ubangiji makaɗaici mai rinjaye. Saboda haka duk wani tsari da ba na Allah ba, to tsari ne tamfurare kafin a samu na Allah ɗin, ko kuma kafin a dawo kan na Allah ɗin. Allah taimake mu. Na'am. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihna. Lallai mu mun hore masa duwatsu tare da shi, yusabbihna bi tasbihihi, suna tasbihi tare da tasbihinsa. In yayi tasbihi su ma su yi. Bil ashiyi, a maraice, waqta salatil isha'i, a lokacin salar isha'i, wal ishraq, da kuma lokacin fitowar rana, waqta salati duha, shine lokacin sallar duha. Wa huwa an tushriqa ash-shamsu bitanahi dawiha. Al-ishraqu shine rana ta fito ta kai matuƙa wurin haskenta. Mu je malam.
والطير محشورة كل له أواب.
Wasakharna ma'ahu, muka sake hore masa a tsaira, tsuntsaye, a tsaira tsuntsu, a tsaira tsuntsaye. Wa arsala alaihim tsairan ababil, kaga da yawa suke amma tsairan, ina fata an gane. Mashura, kuma suna taruwa a wurinsa, majmu'atan ilaihi tusabbihu ma'ahu, suna tasbihi su ma tare da shi tsuntsu. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah subhanahu wata'ala ce ba wani abu face yana yi wa Allah tasbihi, sai dai ba kwa ganewa ne. Wa in min shay'in, kaga ba abu mai rai irin tsuntsu da sauransu ba, shay'in, kowane abu. Yanzu makirfon ne yana yi wa Allah tasbihi, wannan ginin haka, ƙasa haka, sama haka, kaza haka. Wa in min shay'in. To kaga idan ɗan adam mai hankali da aka kallafa masa shari'a ya ƙi tasbihi, ai shi yayi hasara, tunda komai ma yana yi. Allah taimake mu da yin tasbihi ga Allah. Kullum min aljibali wa tayr, dukkansu duwatsu da tsuntsaye, lahu awwab, suna masu mai da al'amari zuwa gare shi, li ajali tasbihihi, don yi masa tasbihi. Awwab ai musabbihun, masu yin tasbihi ne gare shi. Wakila kullu min Daud wal jibal wa tayru musabbihun, ko kuma an ce da shi Annabi Dawuda da duwatsu da tsuntsaye kullum musabbihun wa raja'un lillahi ta'ala, kuma mai mai da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukaki. Wala yukhalifuna nizamahu li ahwa'ihim, ba sa saba tsarin Allah saboda son zuciyarsu. Dukansu gaba ɗaya bin Allah suke yi. Allah ya ba mu ikon bin Allah, Allah sa mu bi shi don shi ɗin.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
To tunda ya zama mai bin Allah kuma Allah ya ba shi mulki, to sakamakon da Allah zai masa a nan, washaddadna mulkahu, muka ƙarfafa mulkinsa, ƙawwainahu bi taqwahu, muka ƙarfafa mulkin saboda tsoron Allahnsa. Fa khada'a lahu kullu shay'in, kowane abu ya kaskantar da kai gare shi, ali tawadu'ihi ma Allah, Dalilin wannan saboda shi ma ya kaskantar da kai ga Allah. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya kaskantar da kai don Allah, Allah zai ɗaga shi. Saboda haka ba a son girman kai, girman kai rawanin shaidan, don shi ne jagoran girman kai a duniya kakaf. Duk wani wanda ya girman kai to ya bi koyi ne na shaidan. Allah kare mu. Shaidan ne aka ce ya sujjada ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce ana khairun minhu. Take.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Yace ni ne na fi shi alheri, khalaqtani min narin, ka halice ni da wuta ne, wa khalaqtahu min tinin, kuma shi da laka ka halice shi. Shi a tunaninsa wuta wane laka, bai san cewa idan aka jibgawa wuta laka mutuwa za ta yi ba. Allah kiyaye mu. To kaga kenan girman kai ba kyau. To Allah ya bashi mulki, ya ƙarfafa mulkin, wa atainahu hikmata, bayan nan muka bashi annabci, annubuwata wal isabata fil umuri, muka bashi annabci, muka bashi dace a cikin al'amura, duk abin da zai yi sai ya dace. Wa faslal khitab, kuma muka bashi rarrabe magana, ai albayani ashafi fi kulli qasdin. Allah ya bashi damar yin bayani, wadataccen bayani cikin kowane abu zai yi bayani, sai ya yi warkakken bayani wanda ba sauran gun tambaya in ya yi bayani. Saboda haka Allah ya bashi wannan baiwa, an gane ko? Sannan ya bashi wato li'annahu ya takallamu la ya takallamu illa bi amrillahi, don baya magana sai da umarnin Allah. Wala yanha illa amma naha Allahu anhu, baya hani sai abin da Allah ya hana. Qala Qatada, Qatada ya ce ya'ani al-faslu fil qada'i wa atainahu, ya ce wa fasl al-khitab ma'anansa al-faslu fil qada'i, ya iya rarrabe gardama wurin hukunci. Wa qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu huwa al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara wa huwa al-aswabu wa ilayhi amilu. Anan Ali ibn Abi Talib ya ce ma'anan fasl al-khitab al-bayyinatu ala al-mudda'i, kawo shaida yana kan mai da'awa wanda ya kai ƙara, wal yaminu ala man ankara, rantsuwa kuma tana ga wanda yayi musu. Ma'anar wannan, idan mutum biyu sun gurfana a gaban alkali, ɗaya ya kai ɗaya ƙara, abin da alkali zai yi sai ya ce kai da ka kawo ƙara yi magana. Idan ya yi magana, misali ya ce wannan ne ya karɓi kuɗina, don misali da kuɗi a duniya yau an fi ganewa, haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka wannan ne ya karɓi kuɗina, lokacin biya ya yi, dama bashi na bashi, ya ce ban bashi bashi ba, ko ya ce kyauta na bashi, ko kuma ya ce samsam ma bai karɓi kuɗin ba, musu dai ya kaure. Sai a tambayi shi wanda aka kawo ƙara, kai ya baka kuɗi bashi? Ya ce a bai bani ba. Shi kenan alƙalin musulunci sai ya dawo kan wanda ya kawo ƙara, kai da ka kawo ƙara kana da shaida da za su tabbatar da cewa ka bashi bashi? Shaidu guda biyu ake nema, mazaje adalai wanda suke sun cika sharuɗa da shari'a ta faɗa, kamar yadda mai Al'asumi ya faɗa a cikin Tuhfatul Hukkam: wa shahidun sifatuhul mar'iyya adalatun tayaqqudun hurriya, wal adlu man yajtanibu al kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi kaba'ira, wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdahu fi muru'atil insani. وشاهد صفته المرعية عدالة تيقظ حرية، والعدل من يجتنب الكبائر ويتقي في الغالب الصغائر, wanda yake nisantar miyagun ayyuka kaba'ir, sauran saga'ir ma yana taka tsantsan, yana kyamar su. Kai ba nan ba, Wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdahu fi muru'atil insani. Ba ma nan kawai ba, abin ma da aka halatta amma a ganin idon mutane yana sukan mutunci. Malamai suka kawo kamar Bahaja Sharu Tuhfatul Hukam, ya ce kamar mutum yana tafiya yana cin abinci, mutum mai daraja yana yawo ba hula, mutum ya zo ya ce a bashi abinci a tsakiyar kasuwa, ba rumfarsa ba, ba wurin zamansa ba, ya zauna yana ci yana zazzare ido a tsakiyar kasuwa, ai ba shi da zunubi guda kaza, amma ya zub da mutuncinsa, to wannan ba zai yi shaida a kotun musulunci ba, da sauran misalai da suka kawo. Saboda haka wanda ma ba haram ba amma yana sukan mutunci, to adali ba zai yi ba. Saboda haka idan mutum yana aikata irin waɗannan ayyuka, a iya hana shi yin shaida a kotun musulunci. To idan an samu shaidu guda biyu sun ba da shaida kuma an tsarkake su, an ce adlun ridan, adlun ridan, saboda Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya ce mimman taradawna min ash-shuhada, mimman taradawna min ash-shuhada. Wato idan an zo shaida sai wanda kuka yadda da su. Sai da haka malaman fiqh musulunci suka ce adlun ridan, adali ne yarjejje, sai a ce an samu shaida ɗaya. Na biyun ma sai an tsarkake shi, an ce adlun ridan, adali ne yarjejje, sai a ce shaida biyu, to ku yi shaida. Idan sun yi shaida, abin da suka faɗa shine hukunci. To idan wanda ya kai ƙara ya rasa shaida fa, wanda ya musu kai ya rasa shaida, to shikenan sai a dawo rantsuwa kuma. Idan aka yi rantsuwa, to rantsuwa kuma ta tabbatar da hukunci. Saboda haka wannan shine abin da Ali ibn Abi Talib ya faɗa akan cewa wa faslal khitab shine albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala ma ankara. Muna fata an fahimta. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kan malam, ya ce wannan magana ita ce aswabu, ita ce mafi zama daidai, wa ilaihi amilu, kuma zuwa gare shi nake karkata, fahimta ta kenan. Allah ji kan malam. ثم ذكر تعالى مسألة من قضايا داود. Sannan Allah subhanahu wataala ya ambaci wata mas'ala daga cikin hukunce-hukuncen Annabi Dawuda, mimma hasala fihi khata'u islahin, daga cikin abin da khata'u islahin, wato kuskure na gyara ya faru. Li ya'rifa kayfiyata mudawamatil kulumi, don Allah ya koya wa Annabi Dawuda yanda ake magance miki. Kulum shine miki da yawa, in yayi yawa kenan. Idza hasalat, idan mikin ya faru. Faqala, Allah maɗaukaki ya ce:
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Na'am.
إذ دخلوا على داود ففزع منهم. قالوا لا تخف، خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط، فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة، فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
To.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه، وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Mu je.
فغفرنا له ذلك.
Alhamdulillah.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
To, ya ce ga yadda kuskure ya faru na gyara, kuma ga yadda aka koya wa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yanda zai magance rauni in ya faru ko raunuka. Allah ya ce, wa hal ataka naba'ul khasmi, shin labarin masu husuma ya zo maka? Al-khasmu za a iya cewa khasmu masu husuma, khasmu mai husuma. Ina fata an gane. Ma'ana zai ɗauki mufradi, zai ɗauki jam'i. Labarin masu husuma ya zo maka a ina? Idh tasawwarul mihrab, a lokacin da suka ƙetare katanga na masallacin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ko inda yake zama. Mihraba Dawud ay masjidahu haythu muni'u ad-dukhul alaihi min al-babi. Lokacin da aka ce a kara shiga, yana shagalce yana ibada, kawai wani kawai da ya zaga sai ƙetare katanga. Asan ɗan adam, ɗan adam ɗan adam ne. Saboda haka an hana su shiga ta ƙofa, li shughlihi bil ibada, aka ce a jira shi yana shagalce da yin ibada. Ai khabaruhum wa qissatuhum, wai ataka din khabaruhum wa qissatuhum sun zo maka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya labarin yake? Idh dakhalu ala Daud, lokacin da suka shiga kan Annabi Dauda, fa fazi'a minhum, sai ya firgita saboda su, tunda ta ƙofa ake shiga gida, ba su shiga ta ƙofa ba, suka ƙetare katanga ba zato ba tsammani. Qalu la takhaf, suka ce kar ka ji tsoro, nahnu khasmani, mu masu husuma biyu ne. Ƙila fariqani, an ce masu husuma ne amma ɓangare biyu, firka ta ɗauki mutum kaza, firka ta ɗauki mutum kaza, kenan ba ƙwaya biyu kawai ba. Liyutabiqa ma qablahu min damiril jam'i, an faɗi wannan don ya dace da lamirin jam'i da ya ce iz dakhalu, ba ce iz dakhala ba. Wakila ithnani wa damiru, wato ma'anahuma wal khasmu yutbiqu ala al wahidi wa akthar. Wato wakila ithnani, an ce mutum biyu ne kawai. Wa damiru bi ma'anahuma, lamirin zai iya zama na mutum biyun kawai, saboda me? Wal khasmu yutlaqu ala al wahidi wa akthar, ana cewa khasmu, hum khasmun wa huwa khasmun. Yace baga ba'duna ala ba'din, mu dai mutum biyu ne, sashen mu ya zalunci sashe. Fa hukum bainana bil haqq, kai hukunci tsakaninmu da gaskiya, wala tushtitu, kar kai zalunci, ai la tajur, kar kai zalunci. Wahdina ila sawa'is sirat, ka shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici, ai wasu tariq, ai as-sawab, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Hadha yadullu ala tahammuli Dauda li adhan nas. Wannan yana nuna Annabi Dawuda yana ɗauka ta ɗawainiyar cutarwar mutanensa. Wa adamil intiqami li nafsihi, kuma yana nuna cewa in dai abu shi aka yi wa to baya ramawa. Haythu dakhalu ala min ghairi iznin, na farko sun shiga inda yake ba da izini ba. Wa wasauhu, kuma suka yi masa wasiya. Fa kun bainana bil haqqi wa hadharuhu wa la tushṭiṭ, kuma suka tsorata da suka ce kar kai zalunci qabla kalami, duk kafin su fara wata magana. Wa qabla bayani da awahuma lahu, kuma kafin su yi maganan me ya kawo su, wacce ƙara suka kawo, duk suka faɗi wannan magana. Wannan ya nuna ɗaukar ɗawainiya ta jagoranci ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ma'ana zai karɓi kowa, da mafi hankali da mafi wauta da na tsakiya tsakaninsu. Thumma ba da al-mudda'i faqal, Sannan mai kaiwa ƙara ya fara magana sai ya ce inna haza akhi, wannan ɗan uwa ne da kake ganin sa ɗan uwana ne, ai ala dini, akan addini na yake. Saboda haka ake cewa al'ukhuwa, akwai al'ukhuwa annasabiyya, akwai al'ukhuwa al'islamiyya, akwai al'ukhuwa al'insaniya. Ina fata an gane. Wannan dan uwana ne na jini, wannan dan uwana ne na addini, wannan dan uwana ne na mutuntaka, shi ma mutum ne. An gane ko? Yace lahu tis'un wa tis'una na'ja, yana da awaki 99, shatu min al-ghanam, wal halu li na'jatun wahida, alhalin ni kuma ina da akuya guda ɗaya. Faqala akfilniha, sai ce ba ni renonta, ai ij'al li kafilaha, ba ni matsayi, wato ka sanya ni in zama ni ne mai renonta. Ai mallikniha, idan ba a gane ba, mallikniha, mallaka min ita. Dan adam, hal min mazid, kullum hal min mazid, innal insana khuliqa halu'a. Ciwon hadama, in ba ciwon hadama ba, kana da 99, wani na da ɗaya, ka ce ɗayan ma a baka, shi ya zauna babu, kai ka cika ce 100. Ɗan adam. Wa azzani fil khitab, kuma ya tsananta min wurin magana, yana so kawai dole sai an yi haka. Ai galabani fil khitabi, ai aljidal. Walamma sami'a Dawudu ad-da'wa, lokacin da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya ji wannan ƙara, fa fiha rajulu, a cikin wannan ƙara akwai mutum, alqawiyul ganiyu, mai ƙarfi mai wadata, ya tasaitaru ala da'if, zai mamaye mai rauni. Ghadiba fillahi, sai Annabi Dawuda yayi fushi don Allah. Wa nasiya bin nafsil bashariya an yas'ala almudda'a alaihi, sai a matsayinsa na ɗan adam, ɗan adam takar ya taso, ya manta bai tambayi mudda'a alaihi wanda aka yi ƙararsa ba, ala sidqi ad-da'wa, ko an sidqi da'awa, akan gaskiyar abin da aka nema a wurinsa. Fa hakama alaihi bi qawlihi, take kawai sai yayi hukunci, sai ya ce qala laqad zalamaka, haƙiƙa ya zalunce ka, bi su'ali na'jatika ila ni'aji, da ya roƙi akuyarka ta zama akuyarsa, ya zalunce ka. Kaga ba dan mantuwa ba, ai yadda ake yi ɗin nan shi ya kamata yayi, ko ba haka ba? Wa inna kathiran min al-khulata'i, kuma ya ce da yawa daga cikin khulata'u wanda ake cewa shuraka'u a wani kaulin, la yabghi ba'dhum ala ba'din, sashen su wallahi yana zaluntar sashe, illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai dai waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa qalilum ma hum, kuma yan kaɗan ne ƙwarai su ɗin. Alladhina amanu wa amilus salihati qalilan ma, an gane ko? Yan kaɗan ne ƙwarai. Ma lita'kidil qilla, don ƙarfafa ƙarancin aka ce ma, wa qalilun ya isa, amma aka ce wa qalilun ma hum. To a nan kafin mu wuce akwai nuqta fiqhiyya, domin a musulunci akwai khulaqa'u akwai shuraka'u. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala a cikin Muwatta yayi bayani na bambanci tsakanin khulaqa'u da shuraka'u in ba a manta ba. Idza kana ra'i wahidan, idan kuka kawo dabbobinku kuka ba wa mai kiwo ɗaya, wannan da nasa wannan da nasa, wal marahi wahidun, wurin komowa daga wurin kiwo ɗaya, waddalu wahidun, gugan da ake ɗiban ruwa a baiwa dabbobin ɗaya, farrajulani khalitani, to wannan sunansu khalitani. Mun gane? Wa in Arafa kullu wahidin minhuma malahu min mali sahibihi, idan kuma kowa ya san iya nasa, Qala wallazi la ya'rifu malahu min malihi min mali sahibihi fa inna ma huwa sharikun. Idan abu a haɗe ne, baka san iya ina ne iyakar kadarorinka na wannan garken ba, ba za ka iya cewa gugana ne, ko ba za ka iya cewa wurin kiwo na ne, ko a duk naku ne. To waɗannan su ake cewa sharika ne. Ina fata an gane wannan. To sharik nan ma akwai nuqda fiqhiyya wanda malamai suka yi dogon bayani bayan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita dai sharika, kamfani, yana da muhimmanci a yi bayaninsa sosai sosai. Wani kulli ne da ake yi tsakanin mai dukiya da mai dukiya, mutum biyu zuwa sama, su yi harkar kasuwa.